Wannan dai ba shine karon farko ba da mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan hulɗa da kafafen yada labarai, Malam Yahaya Sarki, ya ɗauki ɗawainiyar gudanar da feshin. Ya ce ya yi hakan ne domin marawa ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kebbi ke yi wajen yaƙi da zazzaɓin cizon sauro, dalilin da yasa ya faɗaɗa feshin a wannan karo.
A shekara mai zuwa, a 2025, idan Allah ya nuna muna, za mu ci gaba da wannan tsari don ganin cewa mun tsabtata a environment namu.
Haka zalika ya yi amfani da wannan damar ya bayyana buƙatar da ke akwai ta baiwa shirarwan gwamnatin jihar Kebbi cikakken goyon baya domin cimma burin da aka sanya a gaba.
Akwai insha Allahu shiri da foundation ina muke so mu tallafa ma al'umma, musamman ma matasa, su tsayi da kafafunansu domin waɗanda ba su sana'a su fara sana'a, waɗanda suke sana'a kuma mu ƙarfafa musu su ci gaba da sana'a.
Injiniya Imran Usman, kuma mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan lamuran addini, da kuma Honorable Sanusi Jinsi a daga cikin waɗanda suka halarci aikin feshin, a kuma mun ji ta bakinsu.
Gaskiya wani aikin da SA ya gabatar na feshin nan, mutanen nan na san za su fi kowa jin daɗinsa, kuma za su fi kowa amfanuwa da shi. Kuma ire-iren wannan ayyukan su ne ayyukan da ya kamata mutane su shekaltu da shi. Kakka damu da sai ka yi babban project, ko ɗan ƙarami kake ɗauka ka yi, insha Allah mutum ɗaya, biyu, uku za su amfano da shi.
Gaskiya wannan aiki da SA Media, Alhaji Honorable Hajiya ya Sarki ke yi, aiki ne mai amfano ga al'umma ƙwarai da gaske.
Su ma mazauna anguwannin sun bayyana gamsuwarsu ga ƙoƙarin mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan hulɗa da kafafen yaɗa labarai, Malam Yahaya Sarki, bisa irin wannan ƙoƙarin da yake musu lokaci zuwa lokaci.
Ubangiji Allah ya saka mu da alheri, kuma muna godiya ƙwarai. Allah ya taimake shi ga al'amura ne mu, kuma Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya kare mu da don ga abun nan malaria din da ke damun mutane anguwa ga an taimaka gaskiya gwargwado.
Muna godiya ga wanda ya taimaka ya mana shi. Fisbillahi, bakin gwargwadon zarafi, malaria da sauransu suna damun al'umma akan matsalolin sauro. Yanzu ku da aka yi haka, Allah su yarda za a samu sauƙi da izini da Ubangiji. Ubangiji kuma Allah ya saka mishi da alheri.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.